Wannan muke so mu yi kira, kiran da muke so mu yi, kamar yadda muka sha yin kira. Wannan saƙo ne zuwa ga wato Fulanin daji wanda ake kiransu da 'yan bindiga. Ko? Kun ga da Allah ya gama magana akan ɗan adam na farko da ya fara kisa a doron ƙasa lokacin da ake maganan Habila ya kashe Ƙabila ko? Da Allah ya gama cewa daga nan sai ce min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi faka annama qatala an-nasa jami'a. To Allah sai ya ce wala qad ja'atuhum rusuluna bil bayyinati thumma inna kathiran minhum ba'da zalika fil ardi lamusrifun. To kiran da muke musu, muna hada su da girman Allah. Mun san cewa akwai matsaloli, shine dalilin da yasa muke kira. Wanda suke mabiya shafinmu, ku je ku saurari lecture da Dr. Ahmad Musa Filin Sandi daga Katsina yayi. Ya faɗi shekara 15 lokacin da rikicin bandit ɗin nan ya fara a Zamfara. Ya ce shi abin ya shafe shi a ɗan gulbi, ya faɗi ta inda rikicin ya fara. Kuma abin da gwamnonin nan ba sa so su ji daga bakin mu a yanzu, sai mun faɗa musu. A kudinci abin da Dr. Musa Ahmad Filin Sanji ya faɗa, asalin rigiman nan fa ta fara daga ɗaukar doka a hannu ne. Wani mutum ne irin alhazan nan yankin mai kirki mai taimakon mutane. Ya saba dama su irin wannan ɓarayin suna zuwa gurin shi ya ba su kuɗi. Ranan nan suka zo bisa ga daɗin rai ya ɗauki abin da ya ga dama ya ba su, su kuma abin da ya ba su sai bai musu ba. Da haka daga nan sai suka biyo da daddare, suka zo cikin wata shiga suka hauro mai. Garin ya gudu ya kama katanga suka harbe shi a ƙugu, daga nan sai ya mutu. Suka zo suka bi wajen hukumomi, matakin da ya kamata hukuma ta ɗauka ba a ɗauka ba, wajen sarkin gari, wajen waye, wajen 'yan sanda, wajen waye. To daga nan kawai sai suka yanke makansu cewa duk wani bafulatani da suka gani bari su kashe shi kawai, da wanda ya taɓa yin harkar ya tuba da waye. Daga nan ne fa bala'in ya fara fa. Wanda duk kuka ga abin nan ya zo ya dabaibaye mutane, wannan ba ni nake faɗa ma, wanda shi Dr. Ahmad Musa Filin Sanji haɗuwa haka ta kan hanya ya ci karo da bandit ya fi so 20, kuma ya ce bai taɓa yi musu wa'azi ba, Allah bai ɗora shi a kansu ba, sai sun saurari wa'azin kuma sai sun karya. So wannan shine dalilin da ya sa muke ce muku rigimar yanzu da ta fara kunnuwa a wasu guraren da sunan ƙabilanci tsakanin Bahaushe dawa, to wannan bala'in daga nan ya faru. Shi yasa muke ganin gwamnonin nan da muka ba su shawara muke cewa ko da a ce ma aikin sa kan za a ɗauka, ɗaukar ɗaya ɓangare ɗaya, to billahi lazi wurura wutar wannan bala'in zai. Dole in ana buƙatar a yi balance sai an ɗauki ɓangarorin duka guda nawa. Kamar yadda yanzu ɓannar da ake yi, dan Allah idan ka ga infoma a cikin gari, ba Fulatani ne ko Bahaushe ne? Bahaushe ne. Ashe har yanzu ɓannar ba Fulatani ne kaɗai ke yin ta ba a daji. Wani lokaci infoma bai mafi na wajen haɗari ba. Ai su ne Allah ya ce wa fikum sama'una lahum, a cikinsu akwai 'yan leƙen asiri. Shi yake la'akari da shige da ficenka, ina ka je ina za ka dawo, shi dai ba da target ɗin ga yadda za a same ka. To tun da mun ce ba su kaɗai ke ɓannan nan ba, sai muka ce to wajen ɗaukar waɗanda za su kula da wannan, to a yi la'akari da ɗaukar ɓangarorin guda nawa? Guda biyu. To sai wasu suna ganin wai dan me ma za ka zo kana wannan magana. Kiran da muke zuwa ga fulanin nan na daji, tun daga Sububu da ɗan ƙarami da Yallaɓai Turji, ko kuwa ai ba za ka gane Yallaɓai ba ne sai ka shiga hannun shi za ka, Allah ya kiyaye, da Yallaɓai Dogo Gyaɗe da Kacalla Ali da ire-irensu, muna haɗa ku da girman Allah, ku duba halin da al'umma take ciki, kuma ku sani cewa muna da wasu mutane waɗanda suke maƙiyanmu ne, maƙiyanku ne. Kuma wannan wutar da ta fara ruruwa.
Abin da suke so shine a faɗaɗa ta. Idan aka faɗaɗa ta, shi kenan mu su amfani da mu wajen biyan buƙatar su a kanku, kuma su yi amfani da ku wajen biyan buƙatar mu a kan wa, a kanmu. Abin da muke nuna wa mutanenmu, kun ga yanzu a nan ƙasar, a nan yankin, duk yanzu wani cikin taron da muka ya zo yake faɗa, yake cewa in kai nan irin su Nasarawa da wasu gurare, ko kai wani yare ne, daga ran da ka musulunta, in an tashi sai a ce masa Hausa, sai a ce maka Hausa Fulani ne kai. Da ka musulunta yanzu ka zama wa? Hausa Fulani. To asali nan yankin babu bambanci tsakanin Bafulatani da wa? Da Bahaushe. So ku fahimci hatsarin da muke ciki. Daga ran da Bahaushe ya gangancin aka fassale shi, aka ce shi daban, Bafulatani daban, ko Bafulatani ya da aka rabe aka ce shi daban, Bahaushe daban, to waɗanda suke so su aiwatar da wannan, ran da Bahaushe da ya koma gefe ya ce babu ruwansa, na rantse da Allah, idan Fulani suka tasa, in suka ƙarar da su, za su dawo kanka. Idan ko Bahaushe ne, in aka ƙarar da shi, sai an koma kanwa. Sannan illar da za ta faru idan wannan rigimar ta faɗaɗa, to nan gaba za a kai ga Bahaushe saboda yana da rigima da Bafulatani a nan, Bafulatani saboda yana da rigima da wa. Wala ana iya tsayar da kafiri daga kudancin Najeriya. Bahaushe ya kwammace gare ya zaɓi kafiri daga kudancin Najeriya ya shugabance shi da musulmi ɗan uwan shi a nan ya shugabance, saboda suna da rigima tawa ta ƙabilanci. To wannan abin shi muke so su duba Allah, su duba girman Allah. Lokaci yayi da ya kamata su tsagaita wannan abin, kas su bari wasu su yi amfani da su akan biyan buƙatar su. Sannan gwamnonin nan muna faɗa musu maganan sa kan nan da suke magana, a je a tambayi ga Dr. Ahmad Musa Filin Sanji nan, yana nan da ran shi bai mutu ba, yadda fitinan nan ta fara ɗaukar 'yan sa kai a irin wannan tsarin. Kuma ku duba ku gani, duk garin da aka ce muku bandit ɗin nan sun je, in akwai 'yan sa kai a garin, in suka je ramuwar gayya, za ku kisan da suke wa mutanen garin yakan bambanta da in sun kai hari ba 'yan bindiga, ba 'yan sa kai a garin. Ba haka ba ne? Sannan mun faɗa mun ce mu a matsayinmu na ahalus sunna, ni ban yadda ma cewa a yadda mafi yawancin 'yan sa kai suke, ba zan ce duka ba, mafi yawanci suna da alaƙa da abin da yake tsafe-tsafe da shirka da Allah. To ban ga ta yadda za ka yi ba. Yanzu akwai guraren fa da 'yan bindigan nan da suka kashe na kashewa cikin 'yan sa kan nan, wallahi ko da aka zo ana bincike sai ya zama wasu a cikinsu layoyin da aka samu tattare da su, al'aurar ƙananan yara jarirai ita aka ɗauko aka yi musu laya da shi. To dan Allah ka faɗa mu, gwamnoni su ɗauko irin waɗannan waɗanda yake matsafa ne, waye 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 waye, kuma ku ce wai da su za ku yi amfani wa Allah ya kawo tsaro a yankin ku, wallahi sai dai tsaron ya ƙara da malmalewa. Sannan in suna ganin da gaske ne 'yan sa kan nan, in an ba su tirenin da horo, na san kowane ɗan siyasa da ke cikin gari a matsayinsa na shugaba, ko ba jami'an tsaro, mutanensa da ke sansa, masoyansa za su kare shi. Lalace jami'an tsaron da ke kare su da 'yan sa kan suwa suka fi ƙwarewa? In dai sun yadda 'yan sa kan suna da horon da suna da ƙwarewar da suna iya taron wa'yancan, to su dawo da su, su gadin su, jami'an tsaron su a ɗibe su je su tara waccan rigimar. Ko kuwa in dai sun yarda da gaske ne 'yan sa kan suna da ƙwarewa, ko ai su ma suna son rayuwarsu su shugabannin, ko kuwa? To a dawo da su su tsare su, a ɗibi waɗanda suke ba su kariya a tura su je su tare waccan rigima. Ka gani, Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Sannan jama'a a kowane mataki kar mu daina addu'a, mu ci gaba da yin addu'a a ƙasar nan. Iya abin da ya rage mana kenan wannan ƙasar nan za ta zauna lafiya. Muna roƙon Allah bi asma'ihil husna wa sifatihil ula, Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar nan tamu lafiya. Wannan fitina da rigima da ake ƙoƙarin rura ta, inda ta fara ci Allah ya kashe ta, inda bata je ba kuma muna roƙon Allah, Allah maɗaukakin sarki ya hana ta zuwa.
Wayanda aka ɗorawa amanar tsaro a wannan yankin, Allah kai riko da hannunsu. Allah su zama sababin da Allah zai amfani da su wajen kawo ƙarshen matsalar nan. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.